Za a ga jiya na yi magana musamman dangane da abin da ya taso a ɗaya daga cikin jihohi, bi ma'ana wato jihar Kano, inda aka samu wasu mutane marasa son gaskiya suka fito suna zanga-zanga cewa su ba za su yadda ba sai an kama babban malaminmu Sheikh Lawal Abubakar Triumph, wanda wannan ya janyo aka samu wato yanayi na cece kuce har dai hukuma ta gayyato shi zuwa wurin hukuma ɗin. To, ni kiran da nake so in yi a nan, mafi yawa matasa ku riƙa jin magana kuma ku riƙa yin takatsantsan. Wasu suna fitowa suna kira cewa wai matuƙar gwamnati bata ɗau mataki a kansa ba, su suna da matakin da za su ɗauka. Bi ma'ana kenan suna iya hallaka shi ko? To kowa ya sani ƙasan nan ahlus sunna sun wuce wani ya zo ya kashe masu malami su ƙyale shi. Ahlus sunna a ƙasar Najeriya dai, a Afirka ahlus sunna ya wuce ka ce kawai ka ga dama kashe musu malami ko ka ji masa rauni ko ka yi masa ta'addanci a ƙyale ka. Masu wannan kiraye-kiraye farkon fitina suka sani amma ba su san ƙarshen ta ba. Don haka muna kira ga hukumar DSS da hukumar 'yan sanda tun daga kan IG da jagorori a ƙasa, waɗannan masu fitowa suna cewa za su yi wa Malam Lawal Triumph ta'addanci kuma suna bayyana haka a kafafen sadarwa. Muna kira ga hukumomi su tashi tsaye su ɗau matakin da ya dace a kansu. Idan ba haka ba ƙasa za ta yamutse. Wannan ita ce gaskiyar magana, domin ba ƙyale su za a yi ba. Yadda suke ganin suna da zafin kai, to shi ma yana da mabiya masu zafin kai. Yanda suke ganin za su iya, shi ma yana da mabiya da za su iya. Don haka muna kira musamman ga hukumar DSS a lalubo waɗannan yara masu cewa aiwa malamin mu ta'addanci, cewa mu ba za mu yadda ba, ba za mu lamunta ba, kuma ba za mu ɗauka ba. Kuma babu ko shakka duk wanda yake ganin zai yi fito na fito da ahlus sunna, to fa idan ya shirya to lalle mu ma a shirye muke. Domin Allah mu ya ba mu izini ya ce faman i'tada alaikum fa'atadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Allah ya ce duk wanda ya muku ta'addanci ku yi masa ta'addanci gwargwadon yadda ya muku ta'addanci. Don haka muna kira ga mahukunta su abin da ya dace su ɗauki mataki kafin al'amura su kai ga yamutsewa. Wannan abu na farko kenan. A wannan gaba nake so zan yi yabo na musamman da jinjina musamman ga shi gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gwamnan Kano Abba Gida Gida, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Me yasa nake masa wannan addu'a? Yayi tasarrufi, yayi abin da ya kamata shugaba yayi. Lokacin da suke wannan zanga-zanga da hayaniya, ya je wajen yayi kira gare su cewa su kwantar da hankali, su je su rubuto a rubuce. Me yasa? Saboda a samu su watse su daina wannan hayaniya da suke yi. Babu shakka gwamna yayi abin da ya dace. Sannan bayani ya zo mana cewa mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yana bin hanyar da ta dace wurin ganin an warware wannan matsala da ta taso akan wannan turka-turka da ainihin 'yan bid'a suke yi akan malaminmu Fadilatu Sheikh Lawal Triumph wanda yake jihar Kano. Da haka muna wa gwamna godiya akan ƙoƙarin da yake yi na wanzar da zaman lafiya da kuma bin hanyoyi da al'umma za ta zauna lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa gwamna da alkhairi. Me yasa idan mutum ya yi abin alkhairi muke jinjina masa? Wannan ƙasa tamu al'amura suna lalacewa ba dare ba rana. Sai dai ka ji an fito gaba ta malam ana sukan mutum yadda ka san ba shi da alkhairi guda ɗaya. Musamman yanzu za ka ga yara nan a social media, idan kana so kawai ka ba su kuɗi ko ka ɗan ba su na data su fito su zagiwa ne. Wasu suna yin haka da sunan gwagwarmaya. A arewan Najeriya ana da gwamnoni guda 19, haka ne ko? Duk da Abuja guda 20 kenan.
Amma sai a wayi gari mutum ɗaya aka tasa a gaba, ko ɗan tsakanin nan naji an taso gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, an taso shi a gaba yadda ka san ba shi da wani alheri. Mutumin da ya ware masallatai guda 500, ya ce duk abin da suke buƙata na sola da gyara ya musu. Masallaci 500, ɗaki 500 ne? Ya ce a duba local government a cikin jihar a yi masallaci guda 100, banda makarantun islamiyya. Don Allah, idan ka faɗi sharrin mutum, bai kamata ka faɗi alkhairinsa ba? Mu a matsayinmu na waɗanda muke yin al'amuranmu da adalci, idan an zargi gwamna da gazawa, musamman mutum irin Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, to muna kallon alkhairinsa ga addini. Na halarci wani taro da malaman wannan jiha, malaman jihar Kebbi da kansu ke faɗa, tun da ake gwamnoni a jihar Kebbi ba a taɓa yin wanda ya kula da addini ba irin Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda fayil na addini bai taɓa kwana a ofishinsa ba face ya sa hannu, duk abin da ake so za a yi. To duka sai a ɓoye alherin mutum a faɗi sharrinsa. Kuma me yasa sai gwamnonin arewa? Kuma me yasa sai wasu mutane 'yan kaɗan? Abin ya fi kama da kwangila ta ainihin a ci mutuncin wani. Wannan ba daidai ba ne. Akwai gwamnoni a kudu, akwai shugabanni daban-daban. Kada ya zama da sunan gwagwarmaya ka mai da hankali kan wani, dole sai ka ci mutuncinsa. Wannan ba daidai ba ne. Da wannan muke ƙara yaba wa malaman jihar Kano, musamman Ahlus Sunna, da suka yi ƙoƙari. Jiya mun yi kira cewa yanda wayancan za su rubuto koke akan Ahlus Sunna, mu ma malamanmu su rubuta koke a kansu, ko ba haka ba? Su kawo kokensu, mu kawo kokenmu. Da kuma alhamdulillah malamai sun yi haka. Yanzu haka dai koke kowa ya kawo. Allah ya ba mai rabo sa'a. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Duk abin da zai sa ƙasar nan ta zauna lafiya, Allah ka tabbatar da shi. Wannan hali da muke ciki na 'yan bindiga, mun sha faɗa kuma muna maimaitawa. Wallahi jama'a, yadda nake wa'azin nan kuna ji, yadda nake karatun nan kuna ji, haka 'yan bindiga da suke daji suke sauraron wa'azin malamai. Eh, Bello Turji yana TikTok, yana Facebook, yana yin social media. Shi yasa za ku ga wani lokaci muna kira ga 'yan bindigar nan da su ji tsoron Allah. Wani fa har aya yake kawo, Bello Turji yake kawo aya, wai inna dina inda Allahi Islam. Bello Turji fa. Shi kuma ɗayan wani mai yawan magazin da aka zauna da su aka yi sulhu, shi ma yana kawo aya Qur'ani. Ashe ya nuna maka suna sauraron malamai kuma suna da ɗan wani kaso na addini. Muna kira ga 'yan bindiga, 'yan ta'addan daji, da ku ji tsoron Allah, ku daina kashe 'yan uwanku musulmi domin saɓani ya shiga tsakaninku. Ku dawo gari a zauna da ku lafiya, ku taimaka ƙasar nan ta zauna lafiya. Kowa ya ba da gudunmuwarsa, Najeriya ta yi mai ta zauna lafiya. Fitintinin da muke ciki sun ishe mu. Idan aka samu zaman lafiya, manoma suna noma a samu abinci, makiyaya suna kiwo a samu dabbobi. Don haka muna kira gare su, idan Allah ya sa suna jin mu, kuma na san suna ji, da su ji tsoron Allah. Tun daga ire-iren su Bello Turji har ma waɗanda suke dai jagororinsu gaba ɗaya, Allah ta'ala ya ba ku ikon tuba da dawowa kan gaskiya. Kuma muna fatar gwamnati za ta yi abin da ya dace don tsare rayuka. Wallahi mutanenmu suna nan a firamare daban-daban, primary school daban-daban, a walakance, maza da mata da yara, an raba su da gidajensu, an raba su da mahallansu. Na taɓa yin wani kira ba a ji daɗi ba, har ma hukuma tana tsawata min. To da yake kiran gaskiya ne, ni kuma ina maimaitawa. Na ce duk jihar da ake fama da fitina, to talakawan da aka kore su daga ƙauyukansu, daga local government, su dawo gidan gwamnati su zauna, dan nan ne yake da tsaro. Gidan gwamna akwai tsaro, ko ba haka ba? Shawara ce na bayar. A Zamfara inda ake fitina, duk ku taso daga ƙauyuka ku dawo gidan gwamna. Ai ba gidan baban shi ba ne, gida ne na gwamnati, ko ba haka ba? Gidanku ne, ku zauna gidan. Duk wanda ya ji fitsari ya je bayin gwamna. Wanda to gwamna waye shi? Ai ba kowa ne ba. A jihar Katsina duk inda ake fama da fitina, ku taso ku dawo gidan gwamna. Nan gidan gwamna duk ku raɗa, duk ku taru a nan. Can gwamna Lawal Dare, ku taru a nan. Duk inda gidan gwamna yake ku taru. Ku ce ranka shi daɗe, mun ga gidanka kaɗai yake da 'yan sanda da sojoji da tsaro, shi yasa mu ma muka zo don mu samu tsaro, mu ci arziki. Don haka ga mu mun zo, mutanenka ne. Bai yiwuwa ku ƙyale bayin Allah ai ta kashe su. Gwamnati dole ta tashi tsaye ta ɗau mataki akan rayuka, akan 'yan ƙwacen waya, 'Yan sara suka da waɗanda suke hana al'umma zaman lafiya. Allah muke roƙo azza wa jalla ya gyara zuciyarmu. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ka yi mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. To mun tsaya shafi na 34. Idan za ku tuna, a Tufailu ɗan Amru ya musulunta kuma ya ci gaba da bin manzan Allah. Haka dai ya ci gaba da zama yana ba annabi gudunmuwa idan aka je yaƙi, har wani ɓangare na musamman annabi yake bashi. Za mu tashi ƙala Tufailu nan ne ko? Tufailu ya ce, thumma lam azal ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A Tufailu ya ce, ban gushe ba ina tare da manzon Allah hatta fataha Allahu alaihi makkata, har Allah ya ba annabi nasara, annabi ya ci garin Makka da yaƙi. Muna ganewa ko? Faƙultu, sai na ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah. Abinda ake nufi da cin Makka da yaƙi, da annabi yana Makka sai dai ya ɓoye, ko ba haka ba? Yau a kai mai hari, gobe a yi masa cin mutunci, jibi a yi masa, haka ake taiwa manzon Allah. To daga bisani Allah ya ba annabi ƙarfi, Allah ya ba shi sojoji, Allah ya haɗa shi da sahabbai, har muka samu gagaruman nasara, annabi ya ƙwace garin Makka. Da Makka akwai gunki 360. Annabi ya sa aka fitar da gumakan nan, ana karanta faɗin Allah ta'ala, wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Bayan an kwashe gunki an zubar, sai ya zama da yanzu Makka ta zama gidan musulunci. To bayan Makka ta zama gidan musulunci, ta dawo hannun manzon Allah. Sai a Tufailu dan Amru ya ce, ya Rasulullah, ib'athni ila dhil kaffaini, ka tura ni zuwa ga dhil kaffaini, ma'abocin tafi biyu kenan ko? To waye dhil kaffaini ɗin nan? Wani mutum ne? A'a, sanamun ne, sanamu Amr bin Hamamata, wato gunki ne na wani mutum da ake ce ma Amru dan Hamama. Shi yana da wani katon gunki da ake kiransa dhil kaffaini. Yace, ya Rasulullah, ka bani izini in je in kona gunkin nan. Idan ba a kona shi ba, ba za a daina bauta mishi ba. Ana ganewa? Yawwa, ai kaga yanzu akwai wanda suka dawo da bautar gunki, ko ba haka ba? Yawwa, wani dan ba zai iya ɗora gunki ba ne yana yawo akai, amma wanda ya rataya hoton Inyasi ko hoton Tijjani a wuya, idan ga gunkin shi ma duk zai ɗauka, saboda bai san Allah ba. Da ya san Allah bai rataye Tijjani ba, abin da Tijjani zai maka, bai wa kanshi komi ba, asali ma ya mutu, Tijjanin ya mutu, Inyasin ma ya mutu, ba abin da zai maka. Allah yana mutuwa? Fa inna Allah hayyul la yamut. To ya ba za ka kama Allah ba, ka bar kowa ka kama Allah, ka zauna tare da Allah. Yau da za a zo a yi gunki, gunkin Inyas da gunkin Tijjani, yadda kaga suna rataya a wuya, haka za su ɗauka suna yawo, saboda an nuna musu cewa wanda ya bi waɗannan mutanen zai tsira. Kafin zuwa waɗannan mutanen ba a musulunci? Ana musulunci. So da su da ba su za a yi ne, za a yi musulunci. Wallahi mutane, ku je ku kama Allah, ku san wane ne Annabi Muhammad. Allah shi kaɗai ne baya da abokin tarayya, shi kaɗai ake bi. To yanda Allah ba shi da abokin tarayya a wajen bauta, haka annabi baya da abokin tarayya a wajen bi. Ana ganewa? Ba a bin annabi kuma a bi Abubakar, sai dai in Abubakar ya bi Allah. Ba a bin annabi kuma a bi wani malami, sai in malamin ya bi Allah. Jama'a muna ganewa? Ko mun girman mutum, ko wane ne shi, ko da Sayyidina Abubakar ne. Mutuna lokacin da ɗaya daga cikin sahabbai ana ce masa annabi ya ce, yana cewa ba haka babanka Abubakar da Umar suka koya mana ba. Ya ce, kai, ina ce maka annabi ya ce, kana cewa Abubakar da Umar, waye Abubakar da Umar? Alhali babansa ne fa, amma yana cewa waye Abubakar da Umar? Ka ko san Umar ɗan Khattabi ai ba daga nan ba. To amma in ana maganan annabi, da ukulla qaulin inda qauli Muhammadin, ku bar kowace magana, ku aje maganar kowa idan ga maganar Annabi Muhammad. Ana ganewa? Yawwa, wani Ɗan Tijjaniya aka samu, ɗan faira, ɗan ɓarota, yake faɗin wata magana mai haɗari. Wai idan ga Annabi Muhammadu zaune, ga kuma shehunka zaune, sai ka bar shehunka ka tafi wurin Annabi, to daga nan ka fita a musulunci. Ka duba wannan ɓarna, ko ka ce ma hauka. Wai ga shehunka, waye kuma shehunka? Ana maganar Annabi Muhammad. Amma wanda yake wannan magana ba a ce mai komi ba, ko ba haka ba? Ai kaga wannan kafirci ne. Kuma maganar tana nan tana yawo a midiya. Wani ma ya ce ya rantse da Allah ko Annabi ya hana maulidi wasu sun yi, ko Annabi ya hana. Ka duba hauka. A'a, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu. Annabin nan da ya zo muku, sai Allah ya ce wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da ya hana ku ku hannu. Ba haka Allah ya ce ba? Wa ma nahakum anhu. Idan Annabi ya hana ku, Allah ya ce ku hannu, sai ka ce a'a, ko Annabi ya hana mu maulidi ba za mu bari ba. Kuma ga maganan nan a midiya, ba fa mu muka faɗa ba. Ba a maganar su ɗan anti. A ga ɗan ɗariƙa ne. Ɗan anti ma shine haƙiƙanin ɗan ɗariƙa na gaske, ɗan ɗariƙa da bai da munafunci. Ɗan anti ba me yake faɗa kwanan nan? Cewa yana magana amma mahaukaci kaɗai zai gani. To ai shi mahaukacin ɗin ne, yaran su ne. Eh, me yake faɗa? Ya ce idan aka samu wani mutum ya karɓi Tijjaniya, ya karɓi ɗariƙarsu, mutumin nan bai yi aiki da ɗariƙar ba, yana tafiya a hanya sai ya faɗi ya mutu. To daidai inda ya faɗi, ba ka yi faɗa ba, inda ya faɗi ya mutu, sai wani itace ya tsiro kamar mangwaro ko wani abu, ciyawa ko wani abu, sai wata dabba ta zo ta ci wannan ciyawar. To duk wanda ya ci wannan dabbar, ko musulmi ko kafiri, ba zai shiga wuta ba. Eh, kuma ya ba masu hankali haƙuri. Eh, to mun haƙura, don mun san wannan maganar ba da mu ake ba, kuma ba za mu gane ba. Kuma wallahi ɗan antin nan yana faɗin haƙiƙanin aƙidar Tijjaniya ce. Har yau ba a samu wanda ya ƙalubalanci ɗan anti ba cewa abin da yake faɗa ba ɗariƙa ba ce. An kasa ƙalubalantarsa. Wai duk masu waɗannan ƙazanta wai su ke kai wani gidan gwamnati wai a kama shi. A'a, ku fara kama waɗannan, ko ba haka ba? Ku fara kama waɗannan. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka da ya ce ya Rasulallah, ka tura ni wurin wannan gunki in ƙona shi, idan ba a ƙona shi ba mutane ba za su bar shi ba, sun saba da jahiliya. Fa azina lahu nabiyyu alaihi salatu wa salam, Annabi ya bashi izini. Fasara ila as-sanami fi sariyatin min qaumihi. Haka ya tafi wurin wannan gunki da wasu 'yan sojoji cikin mutanensa. Eh, ita bid'a, ita shirka, malam, sai an taru a murƙushe ta, sai an mata taron dangi, sai an fito an faɗa, an nuna wa mutane abu kaza kafirci ne, su bashi. Falamma balagahu, lokacin da ya je wajen wannan gunki, wa hamma bi ihraqihi, ya yunkura zai cinna wa gunkin wuta, ijtama haulahu nisa'u war rijalu wal atfalu, sai ga mata da maza da yara an taru. To yau wannan zai ga bala'i, in ya taba gunkin nan zai ga bala'i. Eh, wai wani dan keke NAPEP ne, wani ya yage mishi hoton Inyasi a mota, yana ta kuka, ga gemu ba, yana da gemu shi ba yaro ba, wai yana ta kuka, ana ta shafa shi, ana ba shi haƙuri, wai an yage hoton Inyasi ke. Sakarci ba la iri iri. Wai me aka yi maka? Ƙato fa, magidanci da mata da 'ya'ya, wai amma yana kuka an yage hoton Inyas. Yanzu wannan ai sai dai in Allah ya ceto shi ya dawo, ya riga ya tafi. Eh, ka duba fa irin wannan, Allah ya sauwaƙe. Don haka mutane suka taru, maza da mata da yara, me suke yi? Ya tarabbasu na bihi shar, suna ji masa tsoron sharri. Kana taɓa gunki a wurinsu Allah ne. Ka san mutane har yanzu akwai wanda ba su rabu da laya ba. Kai, Allah ji kan shaggumi malam, waɗanda suka yi wa'azin nan na farko sun yi ƙoƙari wallahi. Da yawan mu nan mun taso ana rataya mana laya da kambu da sanya mana azurfa. An lura, a ɗaura maka shi a ƙugu, wani azurfa. Yaran yanzu ba su san an yi ba, amma duk da yawa mun tashi da azurfa a wuyanmu. Ko yana maganin kaza, yana maganin jinnu, yana maganin ainu, yana maganin duk da yana arataya mana wasu kambu, wasu abubuwa ba kan gado. Ina gaya maka, duk wanda ya shekara 40 duniya ya san wannan magana da nake yi. Guru da laya. Yanzu don Allah ka riga kana da guraye, kana da layu, kana da abubuwa, kana ga suke kare ka, sai ka manta ka fita ba su. Idan wani abu ya same ka, me zaka ce? Don ba su ne ya same ka. Abin da zaka faɗa kenan. Alhali shi Allah ko ina za ka akwai shi, ko ba haka ba? Ba a manta Allah, ko ina ka shiga ana nan tare da Allah. So da haka a lokacin nan ya tarabbasu na bihi shar, suna masa ainihin zaton sharri zai same shi. Wa yantaziruna an tasaqahu sa'iqatun, suna jiran wata tsawa ta fada mashi. In huwa nala zal kaffaini bidurrin, in ya kuskura ya taba gunkin nan. Lakin na Tufaila, kai malam ka rabu da wannan tauhidi ya shiga zuciyarsa. Sai dai Tufailu aqbala ala sanami ala mashhadin min ubadihi, ya tunkari gunkin nan a gaban masu bautar shi. Wa ja'ala yudrimu an-nara fi fuadihi, yana ci gaba da cusa mata wuta, wato yana cusa masa wuta, yana cusa masa wuta. Wa huwa ko yartajizu, yana rera wannan waƙa yana cewa ya zal kaffaini lastu min ubadika, ya kai gunki zal kaffaini, bana cikin masu bautarka. Miladuna aqdamu min miladika, an riga haihuwanmu da kai, a gabanmu aka kero ka. Eh, gunki ba? Yanzu nan mutum zai zauna ya kero gunkin shi, ko yanzu zai zauna a yi masa laya kuma ya dogara da ita. Ɗazu ba layar, kai kuma akwai ka, kuma wai sai kai laya yanzu, wai kuma sai ka dawo kana tsoronta. Ai, ka duba lalacewa. Da ba ta, kana zaune aka nemo fata da takarda da ɗan garin magani aka ƙullata, kana zaune wai amma kana tsoronta. Ya ce ba na cikin masu bautarka domin an riga haihuwar mu kafin kai. Inni hashautun nara fi fu'adika, kai na ma hura maka wuta a ciki, kai abin da za ka yi. Wa ma in iltahabatin naru sanama, ai wuta na cinye wannan gunkin kuwa ko hatta iltahamat ma'aha ma tabakka min ash-shirki fi qabilati Daus. Anan ne aka kawo ƙarshen shirka a ƙabilar Dausawa. Fa aslama alqawmu jami'an, mutanen suka musulunta gaba ɗaya. Wa hasuna islamuhum, suka kyautata musuluncinsu, musuluncinsu ya kyautatu. Shi yasa kaga annabi ya hana a ware wani kabari, a nuna wani kabari na musamman ne, ko ba haka ba? A je abu sai ya koma gunki. Yanzu kabarin manzon Allah da yake a Madina, da kabarin manzon Allah yana wata ƙasa ce irin Senegal, ƙasar 'yan bid'a misali, malam kafin ka je ka biya kuɗi, za su mai da abin source of income. Wannan fa in ba su cinye ƙasar kabarin ba, amma sai Allah ya damƙa wa mutanen tauhidi. Ka duba yadda aka yi tsarin kabarin manzon Allah. Da zaran ka zo da wani abu, larabawan nan za su ce ka yi gaba, ko ba ka ba? Iyaka salati ake wa annabi. Idan kai wa annabi salati, Allah yana dawo masa da ransa ya amsa maka gaisuwa. Amma daga ba nan ba, ba cewa ya Rasulullah ba na haihuwa. Annabi baya ba da haihuwa, eh, baya ba da haihuwa. Annabi baya ba da rai, annabi baya ba da lafiya. Abinda annabi zai maka, ya nuna maka waye Allah, ka bi Allah, shikenan aikinsa. Duk wani annabi kuma wannan shine aikinsa. Jama'a muna ganewa? Yau da a ce kamar yadda wani malami ya faɗa ne cikin malaman hatta sufaye, ya ce da a ce kabarin nan ba hannun wahabiyawa yake ba, hannunmu yake, da yau ba a san yadda za a yi ba. Yau da za a buɗe kabarin annabi a ce a fili yake kamar